Kamar da yadda aka saba, yanzu insha Allah za mu ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Bauchi, kuma a wannan masallacin Juma'a na kasuwar shanu na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya assasa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam, malaminsa Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wanda suke da rai da mu da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Shugaban malamai, shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Daraktan agaji Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe. Muna roƙon Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Wannan ƙungiya, wannan reshe na Bauchi yakan gabatar da tafsiri kowace rana irin ta Talata. Gashi waye mun haɗa wannan rana ta Talata, 9 ga watan Rabiu Thani, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445, wanda yake daidai da 24 ga watan 10, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Muna cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Ankabut. Ana ba mu labari musamman na manya-manyan mursalai annabawa. An kira mana Annabi Nuhu alaihi salam, aka ambaci Annabi Ibrahimu alaihi salam, kuma gashi yanzu an kira Annabi Shu'aib, wanda ake ce masa Kadibul Anbiya, shi gwanin huɗuba ne cikin annabawa. Ma'ana wa arsalna, mun aika, ila Madayana, zuwa ga birnin Madayana, akahu, dan uwansu Shu'aiban, shine Annabi Shu'aibu. Faqala ya qaumi ubudullaha warjul yawmal akhirah. Yace ya ku mutane na, ku bautata wa Allah shi kadai, kuma ku yi kwaɗayi, ku nemi saduwa da ranar ƙarshe, kuma saduwa mai kyau, shine ranar tashin alkiyama. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku yi barna a bayan ƙasa, ku zama mabarnata. Da damar da Allah ya baku, ko kuruciya, ko dukiya, ko mulki, ko na dai irin sarari Allah ya baka, kar ka yarda ka yi barna da shi a bayan ƙasa. Ka bautata wa Allah shi kaɗai, kuma ka yi kwaɗayin saduwa da ranar tashin alƙiyama. Wannan kawai ita ce hanya ta fita, ita ce mafuta ga duk wanda yake wato a bayan ƙasa wanda aka halicce shi. Gaba sai Allah yake cewa fakadzabuhu.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Duk da irin wannan bayani da ya musu, wanda kana ji zaka fahimci alkhairi ne ake kiranka kansa, amma duk da haka wayanda ba su da rabo, Allah ya ce fakadzabuhu, sai suka karyata shi. Fa aka zatuhum rajfatu, sai wata irin girgiza, girgiza mai tsanani ta kama su. Fa asbahu, sai suka wayi gari, fi darihim, a cikin garurukan su, jasimin, ai wato suna gurfane, kuma a gurfanan nan mayitin, duk sun mutu, sun gurfana, kuma duk an ɗauke ransu, sun koma ga Ubangiji. Me aikinsu? Barna. Ba su nemi saduwa da ranar kiyama kyakkyawan nema ba, kuma gashi sun doshe ta. Gaba sai Allah yake cewa
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Kenan wannan ƙasar da kake takawa ba kai kaɗai ba ne, an taka wayanda suke gabanka, kuma suka taka fiye da takunka. Daga ciki a wa'adan, Allah ya ce da Adawa, mutanen Annabi Hudu, wa Samuda, da Samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Wayannan bayan suna da ƙarfi kuma suna daɗewa fiye da mu a duniya, ƙarfafa ne masu daɗewa a duniya, kuma sun zo sun yi zamaninsu, rana tana ƙirga su, ana ce shekara ɗaya, biyu, Wani sai ya tumfaye shekara 500, wani sai ya yi shekara 1000 ya mutu. Duk sun ƙare. Allah ya ce, wa qad tabayyana lakum min masakinihim, hakika yana bayyana a gare ku na gidadajinsu bil Hijr wal yaman. Ana gaya wa Larabawa bugiran da suka zauna Hijr guri ne na duwar watsi, wal yaman ko kuma birnin Yaman, sun zauna a wannan gurin. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, lokacin da suke raye shaytan sai ya ƙawata musu ayyukansu, abin da suke yi mummuna sai suna ganin sa mai kyau. Kayi sabo, kayi sabo, ka roki ina ma kai kuɗi sai Allah ya baka kuɗin. Kayi sabo, kayi sabo, ka roki ina ma ka samu kaza sai Allah ya baka abin. Sai wannan abin ya ziga su, shedan ya ruɗe su, sai suka ɗauka wannan abin daidai ne, suka ci gaba min al-kufr wal ma'asi, wajen kafirci da saban Allah. Fasaddahum anis sabil, sai wannan iblis ɗin nan ya toshe su akan tafarki, ma'ana sabilil haqqi, ba sa bin gaskiya, hanya ta gaskiya. Dama hanya biyu ce, najadul khairi wa najadul sharri, hanyar alkhairi da hanyar sharri. To su kullun akan hanyar sharri suke, wanda Allah zai yi uquba akanta dan me aka bita wannan, kuma Allah zai ba da lada saboda ya sa a bi an bi. To su ba sabunta. Allah ya ce wa kanu mustabsirin, kuma sun kasance ba suna da basira, ma'ana suna da basira bi wasiɗatin rusul, saboda wasiɗa ta manzanni. Yani abin da ake nufi, lam yakul lahum bidhalika uzurun, ba su da wani uzurin da za su kawo game da haka. Li'anna rusula, domin manzanni, audahu sabila lahum, sun bayyana musu hanya filla filla. Kowa ya je kan haram ya san haramce, in ya je kan halal ya san halacce. Wa fahimu, kuma sun fahimci bayanin manzanni din, shine wa fahimul maqsuda, sun gane abin da ake nufi da su. Wa Abul tiba, amma suka kibin abin da aka ce su bi. Kamar a ce kana da wayo, ka san zina haram ne, ka san luwaɗi haram ne, ka san shan giya haram ne, ka san gulma yi da mutum, cin naman mutum haram ne, ka je kana yi. To kana yi ne ala basiratin, ka san haram ne kuma kana yi. In za a kama ka, za a ma kamun wanda ya sani yana yi. Ka sani ka ki amfani da iliminka. Don haka su manzanninsu sun musu bayani, sun gane komai filla-filla, ba wai a dunkufa suke ba. A Allah ya ce wa kanu mustabsirin, sun kasance masu basira, suna ganewa, amma kuma suka zaba wa kansu halaka. Gaba sai Allah yake cewa
وقارون وفرعون وهامان.
Na'am.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Bayan an ba mu wa'ancan wato kisoshi da wa'ancan manyan manyan annabawa, kuma yanzu ma ana gaya mana ɗaya daga cikin mursali shine Annabi Musa alaihi salam. Amma da aka zo ba da kissarsa sai Allah ya ce wa Qaruna, sai aka fara kiran Qaruna. Musibatu, shi musibar Qaruna bil mali wal hasadi, yana da dukiya kuma yana da hasada. Mai dukiya ne kuma yana da ciwon hasada. Wa huwa Ibnu ammi Musa, kuma wato dan babban Annabi Musa ne alaihi salam. A wurin Allah ba ruwansa da alaƙarka da bawansa an baka bi Allah ba. Shi ɗan babban Annabi Musa ne, shi bani Isra'ila ne, shi yana daga cikin wanda aka haife shi ana yanyanka yara ba a yanka shi ba, Allah ya tsallakar da shi. Shi ya yi imani da Attaura kuma yana da iliminta, amma kuma ya haɗu da musiba ta dukiya da kuma hassada. Yana da dukiya Yana hasada, sai yake ganin matsayin Annabi Musa da ya kamata ce shine mai shi, kuma matsayin Annabi Haruna da yake limancin jama'a ya kamata a ce shine liman. Ga kuɗi ga limanci, abin da yake sha'awa kenan. Da haka musibarsa shine wato dukiya da hasada. Wa fir'aun, da kuma fir'aun, wa haman, da hamana, musibatuhuma, su kuma musibar su bil mulki wa takabbur. Akwai mulki da girman kai. Mulki ya haɗu da girman kai ba kyau. In mulki ya haɗu da tawadi'u sai ta ba da alkhairi, duniya ai ta haɗuwa da alkhairi. Shi mai mulkin ya ji daɗi, wa'anda yake mulka su ji daɗi, kuma duk wanda zai girmama shi ya girmama shi don Allah, ba don yana tsoron takabburinsa ba. Kuma wanda yake takabburi Allah zai ta ɗaga darajarsa. Man takabbara wada'ahu Allah, wanda ya girman kai sai Allah ya kaskantar da shi. Wa man tawada'a rafa'ahu Allah, wanda kuma ya kaskantar da kai sai Allah ya daga shi. Fa huwa fi nafsihi kabirun wa fi ayunin nas sagir, sai ya zama a cikin ransa shi babba ne, amma a idan mutane wato ba kowa ba ne. Ko da sun ganka suna jin tsoronka, an kauce kuma ya zage ka, ba girma ne na tsakani da Allah ba. Allah ya kare mu. Don haka so shi Fir'auna da Amana, musibar su mulki ne da girman kai. Walaƙar ja'ahum Musa bil bayyinat, hakika dukansu Annabi Musa ya je musu da hujjoji, bas takabaro suka girman kai fil ardi a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin, kuma ba zama su kuɓuta ba su tsere. A ce ka ruga da gudu a bayan ƙasa ko ka cilla sama a ce ka guje wa Allah, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In kana tsiya yanzu a duniya, mu ne ba mu da idrak, sai ranka ya ɓaci saboda baka da idrak. Iya abin da kake kallo kake kallo. Amma a wajen Ubangiji, idan dama aka baka ta dukiya, kana ta tsiya, baka zakka, kana abin da ga dama, kana hasada, Allah zai ga lokacin da dukiyar ta kare ka zama abin tausayi. Ko ta kare, ko ka mutu ka batta, ko ta kare ta barka, Allah yana gani. To mutumin da baya gani shine zai damu. Haka yin mulki ne, Allah ya san lokacin da aka haife ka, ya san lokacin da ka girma, ya kuma san ran da zaka mutu. Mulkin ya zama ba kai ba shi. Ashe kenan me ya kamata wanda dai ya samu mulki ko ya samu dama, an ba shi kine na me na shiga aljanna. Wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihatu wal farag. Wayansu ni'imomi guda biyu da yawan mutane ana musu gabano. Me yake ce gabano? Shine a kawo wani abu da yafi komai alkhairi a warwashe, kai ma kana ƙoƙarin warwasa din, sai ka je sai a samu an ɗauke, nan ma an ɗauke, ya samu an warwashe, kai baka samu komai ba. Kamar yanzu ana zaunan nan sai a je da daurin 100,000 ɗari, ina da yawa ko a je kamawa, an ka je kamawa sai baka samu wancan ma sai abin sai duk a ɗebe baka, kai baka samu ba, amma gabano. To Annabi ya ce da yawan mutane ana musu gabano, amma ba irin wannan gabanin ba ce. Sai Annabi ya ce as-sihatu wal farag. Akwai wanda Allah yake ba su dama, suna da lafiya, da lafiyan nan za su yi amfani da ita su bi Allah, su karanta Alƙur'ani, su fahimci addini, su yi sana'a, su kyautata wa iyayensu, su zauna da mutane lafiya. Suna da wannan damar su yi ta ambatan Allah. Wani ma ba zai kama ambatan Allah ba sai ya naƙasa. In ya ji baya gani, ko ya ji wata gabasa ta shanye, ko ya tantse tuwo, sai ya duba wani zikiri da ake yi ya je yi ta yi yana bara.
Ba wannan da yana da lafiya yayi abin bai fi ba, da ya fi. Wani kuma zaka je ka samu dama ce Allah ya bashi ta mulki. In kana da mulki ɗin nan, in ka ce na bayar ya bayu, in kai amfani yanzu wannan mai girma gwamnan jihar Bauchi, yaushe za mu daina masa addu'a akan masallacin nan? Ya yi amfani da dama ko bai ba? Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gina mar gida a gidan aljanna. Ya yi amfani da dama, kuma ba wannan masallacin ya gina ba, Allah kawai ya san iya masallatan da ya gina a Najeriya. To dama ce in ka samu sai ka yi amfani da ita. In baka gina ma, dama za ta wuce ko ba za ta wuce ba? Ko ba kuma wata za a ce kwananka ya ƙare. Tun da kai mutum ne, kullu nafsin za'iqatul maut. To kai amfani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi yawan mutane ana musu gabanu. Wani za a je an bashi ko ciyaman ko an bashi dan majalisa. A dan majalisar nan ga abokanansa, ga ƴan uwansa, ga komai, sai ya gama komai bai yi wa kowa komai ba, sai ya zo ya dubo takarda ya ce kun gani Allah ne bai ba, na rubuta ranar ba ta yi ba. Da ya yi amfani da dama zai faɗa haka? Da ya yi amfani da dama kawai sai abin ya kasance. Shi yasa sura guda aka kira ta Suratut Taghabun, gurin da Allah yake yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun. Wannan surar me yasa aka kira ta Suratut Taghabun? Sura ce wacce in ka ɗauko daga Bakara, in ka zo gurin daidai, ka zo daidai ta aya 63, wato sura 63, kuma shekarun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 63. Sai surar da ta zo za ta biyo, sai ta biyo surar Tattagabun. Annabi ya gama zamani, wani ma yana nan bai kama ba, bai riska ba har Annabi ya koma. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah ya ce yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun. Nan duniya da sauƙi, na kiyama shine mai tsanani. Allah ka kare mu, Allah ka sa mu amfani da dama. Gaba sai Allah yake cewa
فكلا أخذنا بذنبه.
Na'am.
فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا.
Na'am.
ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض.
Na'am.
ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullum kowanne minal madhkurina cikin wayanda aka ambata din can, akadna bi dhanbihi, mun kama shi da laifinsa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga ciki akwai wanda muka aika masa iska mai tsakuwa, mai tsakoyi a ciki ta jajjefe shi. Wa minhum man akadhathu sayha, daga ciki akwai wanda tsawa aka bararraka musu suka mutu. Wa minhum man kasabna bihi al-ara, daga ciki akwai wanda muka ce ƙasa kama shi kamar ƙaruna. Wa minhum man agharaqna, daga ciki akwai wanda muka dilmiyar da shi cikin teku kamar yadda aka dilmiyar da Fir'auna yayi alfahari ya nuna wannan ruwan duk mulkinsa ne, da wannan ruwan Allah ya halakar da shi. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance ba mai zaluncin su ba du ma'ana fa yu'adhibuhum bi ghairi dhanbin, wai azabtar da su ba tare da laifi ba, walakin sai dai kanu anfusahum, sun kasance kawunan su ne yazlimun, suke zalunta. Sun yi an musu kuma azaba ta intikami ba musu ba, sai da aka turo mai wa'azi, kuma mai wa'azin mursali. In an ce mursali yana wa'azi, magana ta kare. Manzo yana wa'azi, shi kansa in ka gan shi ma wa'azi ne, sai dai wanda Allah bai mar albarka ba ba zai gane ba. Wanda yake dan wuta ne, ya zaka yi da shi? To an musu wa'azi, an musu wa'azi, ba su karɓa ba, sai haka ta biyo ta kansu, sai wannan tadin gaba. Sai Allah yake cewa
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Na.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wannan yana karantar da mu tsantsan tauhidi. Duk wanda zaka bautawa, kamar yadda annabawan nan duk da su gabata, kowa sai ya ce ka bautawa Allah shi kadai. Nan ne mafita a duniya, nan ne mafita a lahira. Wanda duk tsautsayi ya ɗebe shi sai ya bautata wani saboda ya burge shi ko ya bashi tausayi ko ya bashi sha'awa, to ya tabka kuskure. Wannan wanda ya bautata wa kuwa, ko da mala'ika ne ko annabi ne ko mursali ne, ba a bautata kowa sai wa? Sai Allah shi kadai. Wanda duk ka riƙa ka bauta masa, kai asara. Shine Allah yake ba mu misali na wanda ya bautata wani wanda ba Allah ba. Allah ya ce masalul ladina takazu min dunillahi awliya, misalin wayannan da suka riki koma bayan Allah, suka riƙe su waliyai, aili ma'budatin, dan bautata musu, yarjuna naf'a, kuma suna burin wai wannan din ya amfanar da su. Allah ya ce kamathalil ankabuti takazat baita, kai misalin giza-giza ne wanda ya riki gida, linafsiha, dan kanta, kuma ta'awi ilai, kuma takan tafi kan wannan gidan ta je, amma gidan laibu ne an abaya wadatar da ita, fi harrin, zafin rana, wala baradin, ko sanyi, wala madarin, ko ana ruwa, wala aza, ko cutarwa. In ka je gidan an kabuti, za ga ta nan dokoko a gidan, ba ta da falo balle ciki, haka take kawai a kai ta riƙe gangan, kuma ba ta yi sai a jikin gidan wani. Don haka Allah ya ce wa ina auhana libiyuti, kai gidan da yafi kowane rauni, labaitul ankabuti, shine gida irin na Ankabut, laukanu ya'lamun, da mutane sun kasance da ba su bautata wani Allah ba, sun bashi wato sifar Allah. Babu wani mai taimako wanda zai taimake ka taimakon da ake kira iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai wa? Sai Allah shi kadai. Gaba sai Allah yake cewa
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Na. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, ya alamu, yana sanin mata da'una, abin da kuke kira, min dunihi, wanda ba Allah ba, min shay'in, na wani abu. Wa huwa al-aziz, kuma shi Allah mabuwayi ne, fi mulkihi, cikin mulkinsa, al-hakimu, kuma wanda yake gwani ne. Wanda da yake kiran wani wanda ba Allah ba, kira irin na istigasa, kana neman gudunmawa a gurin wani wanda ba Allah ba, ka tabka kuskure. Wa za ka nema taimako a gunsa Allah? Wani zai waɗi sai ce Shehu Usman Dan Fodiyo, ko ya kira wani Shehu. To ko annabi in za ka waɗi ka kira, kayi laifi, ba laifi ba, shirka. Wa ake kira in za a waɗi? Allah. Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna wanda yan wata musiba ta same su, abin da suke cewa inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma mu zuwa ga Allah za mu koma. Don haka ba sa kiran kowa sai Allah. Allah yana sanin wanda yake kiran wanda ba Allah ba, kuma yana kiransa, yana bashi matsayi irin matsayin Ubangiji, ma'ana yana bashi aiki irin aikin Allah ko sufa irin sufar Allah. Kuma yin hakan shine kafirci, shine shirka, shine abin da mutum ya mutu da shi gobe kiyama sai Allah ya sa shi a wuta. Allah ya tsare mu. Gaba sai Allah yake cewa
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Na. Allah ya ce wa tilkal amsalu, abinda kake ji misalai ne, nadaribuha, wanda muke bugawa le nasi ga mutane, wa ma yaqiluha, amma ba mai hankalta, ilal alimun, sai malamai, ma'ana almutadabbirun, malama masu lura, ba mai karantawa kawai ya tafi ba. In ka karanta kuma ka yi la'akari, za ka gane cewar riƙar wani ba shi da wani amfani, ba zai amfane ka a duniya ba, ba zai amfane ka a lahira ba. Wa ake riƙa? Allah. Allah ya gaya mana ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ya ce ku bi abinda aka saukar daga Ubangijinku, shine alqur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi koma bayan wannan ku ce waliyai. A karantar da kai a ce ga wata ibada amma ta auku a mabarki ne, ka bar abin da aka aiko maka manzo ya zo ya karantar da kai da dalili da hujja, ka kama abin da ka ji a mafarki. Mafarki zai iya zama kamar abin da aka kawo maka? Ba zai yiwu ba. Allah ya ce kalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne masu wa'azantuwa. Allah ka sanya mu a cikin su. Gaba sai Allah yake cewa
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Na.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce khalaqa samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasa bil haqqi, da gaskiya, ma'ana komai nasa ne, babu abin da ya gayyato ko ya ɗauko na wani. Duk wata sana'a da ka gani, ai mutum yana iya sana'a ko teburin nan wani ne yayi, amma da kayan waye? Da na Allah. Wayannan abubuwan wani ne yayi, amma da na waye? Da na Allah. Amma Allah komai da yi da nasa ne, babu abin da ya ɗauko na wani ya haɗa da nasa yayi, komai nasa ne. Kuma ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya ne, wato gaskiya ce take riƙe da sama, kuma gaskiya ce take riƙe da ƙasa. Kamar ana karantar da mu ma mai gaskiya. Allah ya ce inna fi zalika, kuma lallai cikin haka la'ayatan, akwai aya dalatu ala qudratihi ta'ala, ayar da take nuni bisa ikon Allah maɗaukaki, lil mu'minin, ga wayanda suke mu'minai. Allah ka sanya mu a cikin su. Na'am.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Na'am.
ولذكر الله أكبر.
Na'am.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu, karanta, ana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma uhiya ilaika, abinda aka yi wahayi a gare ka, min alkitabi, na littafi, shine alqur'ani. Ma'ana ka karanta shi, wato taqriban ila Allah, kana neman kusata zuwa ga Allah ta'ala, bi qira'ati, da karanta alqur'ani. Wa zikiran, kuma kana tuna wato tunawa, lima fi tadaifi, cikin abin da yake ninke ninkensa, min al-ma'ani, na ma'ana, wa tazkiran, kuma tunatarwa lin nasu, ga mutane, wa hamlam lahum, da kuma ɗaukan mutane, alal amali, bisa yin aiki, bima fihi, da abin da ke cikin alqur'ani, min al-ahkam, wajen hukunce hukunce, wa mahasin al'ada, da kyawawan ɗabi'u, wa makarimul akhlaq, da kyawawan ɗabi'u. Wa qimis salata, kuma ka tsayar da sallah. Inna salata, lallai ita sallah, tana anil fashai wal munkar, tana ana alfasha, tana ana munkari. Inna salata, lallai sallah, mai alif mai lanjaye, sananniyar sallah wacce ka kwaikwaye ta tun daga tsarki, kasan ruwan da ake tsarki, kasan yadda ake yin tsarki, kasan yadda ake yin sallah, kasan yadda in sallah ta ɓaci ya za ka gyara. To ita wannan sallar tanha anil fashai, Tana hana alfasha, wal munkar, kuma tana hana munkari. Wala dhikrullahi akbar, kuma sallah tana gwame da sunan Allah, kuma lallai sunan Allah shine mafi girma. Wallahu, Allah ya alau ma tasna'un, Allah ya san abin da kuke aikatawa. Na'am.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن.
Na'am.
إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Na'am.
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد.
Na'am.
ونحن له مسلمون.
An gaya mana kafurai wa'anda suke tsantsan kafurai, wa'anda ba su da yi bari sai abin da suke so, abin da suka ga dama. Yanzu kuma ana gaya mana Ahlul kitabi. Su Ahlul kitabi sun sha bamban da baƙaƙen kafirai. Me dalili? Saboda suna da littafi, an taɓa karantar da su. Wanda ya imani da littafin shi mutumin kirki ne, wanda bai imani da littafin ba shi kafiri ne. Allah ya ce wala tujadilu, kar ku yi jayayya, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, Ahlul kitabi, da mutanen littafi, su ne al-yahudu wan nasara, kar ku yi jayayya da su, illa billati hiya ahsan, sai dai ga abin da yake mafi kyau, ka du'a'i, kamar kira, ilallahi, zuwa ga Allah, bi ayatihi, da ayoyin Allah, wa tanbihi, da kuma faɗakarwa, ala hujjajihi, da hujjojin Allah, raja'an, kuma kuna yi ne da tsammanin ijabatahum, don su karɓa, ilal imani, zuwa ga imani, la ala dariqil iglaq, ba wai kuna yi don kansu samu su ba, wal makashina, ko kuma suna wata hanya ta walakanci ko ta hantara, illal ladina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci daga cikinsu, biyan arabu, yadda su ɗin suka yaƙe ku, wa abau, kuma suka ƙi an yi ƙirro bil jizya, suka ƙi tabbatar da bayar da jizya, fajadilhum, to wannan ku yaƙe su bi sayfi, da takobi, hatta yuslimu, har sai sun musulunta, aw yu daul jizyata, ko kuma su bayar da jizya din. Wa qulu, ku ce, liman qabala, ga wanda yake, liman qabala al-iqrar, ga wanda ya karɓi tabbatarwa, bil jizya, da bayar da jizya, idza akbarakum, in suka ba, idza akbarukum, in sun ba ku labari, bi shay'in, da wani abu, mimma fi kutubihim, abin da ke cikin littafin su, mimma yuwafiqul haqqa, abin da yake muwafaqa da gaskiya, wato a littafin su ne sai suka waɗa abu gaskiya, kamar su ce manzon Allah manzon Allah ne, ko su ce annabi annabi ne, ko su ce Allah shi kadai ne. To in sun faɗi wannan, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, haka nan abin da aka saukar muku. Ma'ana wasaddiquhum, ku gaskata su, wala tukadzibuhum, kar ku ƙaryata su, fi zalika, a cikin wannan. Wa ilahuna, kuma ku ce Ubangijinmu, wa ilahukum, Ubangijinku, wahidun, ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, mu game da shi muna miƙa wuya. Ma'ana su a Ahlul kitabi, wanda ya ba da haɗi zama zummi, su ne kafiran amana. To kafiran amana lafiya ake zaune da su, ba a cutar da su, ba sa cutarwa, suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, amma akwai abin da aka ɗora musu, saboda za a ba su tsaro, za a ba su ruwa, za a ba su abubuwa duk da ake samu, su ma suna iya samu a cikin al'umma. Don haka akwai abin da ake ɗora musu na jizya, wanda ya yadda to wannan ba da kuma har in kuna hira sai yake baka labarin littafinsu, sai ya muwafaka da abin da yake littafinka, kar ka ce ba haka ba ne, a ka gaskata shi, ka ce mu mun yi imani da littafinmu, mun yi imani da littafinku. Kamar mu a gurin musulmi, duk annabawan Allah ya annabawan Allah ne, ba ma ce mun zaɓuwa ne mun kiwa ne. Mu haka aka karantar da mu karantarwar musulunci. Gaba sai Allah yake cewa
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب.
Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به.
Na'am.
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah ya ce, wa kazalika, kamar haka ne, anzalna ilaykal kitaba, muka saukar littafi wato zuwa gare ka ya Muhammad, shine alqur'ani. Kama anzalna ilayhim, kamar yadda muka saukar zuwa gare su at-taurata, littafin at-taura, wa gairiha, ko wajenta. Falladina atainahumul kitaba, Allah ya ce lallai wa'anda muka ba su littafi shine at-taura, ka Abdullahi ibn Salam, kaman Abdullahi dan Salam, yu'minuna bihi, suna imani da alqur'ani. Wa min ha'ula'i, kuma cikin wayannan ma mutanen, ma'ana mutananka, man yu'minu bihi, akwai mai imani da alqur'ani. Wa ma yaj'adu bi ayatina, kai ba mai jayayya da ayoyinmu, ba mai jayayya da alqur'ani, illa alkafirun, sai dai wanda suke kafirai, wayanda ba su da rabo, wayanda suke yan wuta ne, wayannan ba yadda za a yi da su, sai wuta ta ce su. Allah ya tsare mu. Na.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Na.
إذا لارتاب المبطلون.
Kuma Allah yake ƙara tabbatar mana mu'jiza ta aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kansa da rayuwarsa da yadda ya zo da Alƙur'ani mu'jiza ce, ba sai ka nemi aya ba. Allah yake wa ma kunta tatalu min qablihi, ba kasance kana karantawa ba kafin Alƙur'ani, min kitabin, a ce kana karanta wani littafi, wala taquduhu bi yaminik, kun ba ka rubutawa da hannunka. Dalla wato aza, wannan ya nuna ala annal qadda, cewar rubutu, yuzawil, ana yin sa ne bil yamin, wato da hannun dama, li'annahu ibadatun, domin ibada ce. Idan da a ce ka iya karatu kana yi kuma kana rubutu, idan ai laukunta qari'an katiban, da ka zama mai karatu kuma wanda yake mai rubutu, lartabal mubtilun, da mabarnata sun yi kokonto. Suwa? Al-yahudu fika, Yahudawa da sun yi shakka a kanka. Wa qalu, da sun ce, allazi fi tawrat, mu wanda aka rubuta mana aka ce a cikin attaura zai zo ƙarshen zamani, annahu ummiyun, shi ummiyi ne, la yaqra'u wa la yaktubu, baya rubutu baya karatu. Allahu akbar. Ku ga yadda alqur'ani yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya rubutu baya karatu, yazo da littafin da ya gagari kowa a duniya, littafin da ba taɓa yin irinsa ba, amma baya rubutu baya karatu, shi annabiyul ummi ne. Kuma haka yake a cikin littafinsu. Allah ya ce da ka zo kana rubutu kana karatu, da Yahudawa sun yi musu. Mu wanda muka karanta ba haka yake ba, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. An ce a tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a Hudaybiya ne, lokacin da aka zo Hudaybiya, mun san abin da ya auku a yaƙin Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryo da sahabbai za su je umara. Ana zuwa sai aka samu kafiran Maka a wancan lokacin, lokacin kafirci ɗinke da Maka, sai suka ce ba mai shiga musu garin Maka. Annabi ya tura Sayyidina Usman akan su ji su sanar da cewar ya zo ne don yin wato ziyarar ɗaki ba da faɗa ko wani abu ba. Suka ce wa Sayyidina Usmanu, in kana so ka yi ziyarar ka yi ɗawafi ka yi, amma ba mu yadda wani ya shigo mana ba, ba mu yadda ya shigo mana wannan lokacin ba. Sayyidina Usman ya daɗe, sai labari ya zo cewar aka ce ai an kashe Sayyidina Usman. To anan ne aka yi wato bai'atu Ridwan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai an kashe Sayyidina Usman, Yadda muke nan ba sai mun ƙaro wasu ba, yadda muke ba kayan fada a gare mu, da haka za mu yaƙi Maka kuma mu ci ta.
Allahu akbar.
Ana cikin wannan magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga Husail. To Husailu da yake tahowa, Annabi ya san duk lokacin da Qurayshawa suka tura Husailu to sulhu ne. Sai ya taho da niyyar ya zo ne a yi sulhu, cewan ba za a shiga wannan shekara ba. Kuma sulhun daidai kun san abin da aka faɗa, kuma a tsakanin sai baɗi, wato sai wata shekara, kuma wata shekara a wannan tsakanin idan wani daga Maka ya musulunta in ya zo ku dawo mana da shi, ko kuma daga Madina in wani ya kafurta to ku bashi ya taho. Aka rubuta haka duk lokacin da aka rubuta aka yi komai, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka rubuta gurin rubutun min Muhammadun Rasulullah, daga Annabi Muhammadu Rasulullah. Sai Husaini ya ce gaskiya ba su karanta wannan ba, su wannan gun ba za su kai dai a soke. Sai na Ali ya ce to wannan kuma bai san wanda zai soke ba. Shi na Annabi ce ina alƙalami, sai ce sokewa ta bata hana zama Rasulullahi ba. To kaga amma sai ya zo da Alƙur'ani. Akwai aya ko ba aya? Sai dai wanda ba shi da rabo. Gaba sai Allah yake cewa
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Na
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ce ba haka ba, shi Alƙur'ani ayatun ayoyi ne, huwa ayatun bayyinatun ayoyi ne bayyananu, fi suduril ladina utul ilma. Allah yana ajewa a zukatan wanda Allah ya ba su ilimi. Yanzu ga alarama da ka yake kawo, da ka ba gani yake yi ba, wa ya ajiye masa? Haka Allah ya ce, ya ce ya ajiye a cikin zukatan waɗanda ya ba su ilimi. Wa ma yaj'alu bi ayatina, ba mai jayayya da ayoyinmu, bi ayatina illa zalimun, sai wanda suke azzalimai. Ba alqur'ani, ka duba alqur'ani yadda yake da yawa, yadda yake da kamanni, amma gashi yana kawowa da ka, kuma gado yayi, bai kai alarama ba, ko suna sai dai suna, ko ya kai alarama? Bai kai alarama ba. Amin, domin girman Allah. To amma gashi nan yana kawowa da ka, kaga wannan aya ce daga Allah, sai wanda kawai ba shi da rabo, amma mai rabo ya san aya ce daga Allah. Yanzu inda za a baka jarabawa a ce ka haddace ahalari ka kawo, to kaga shan wahala. Kuma gashi ɗayan littattafai kaɗan, amma ka duba yadda Alkur'ani yake da yawa kuma da faɗi da kamanni, sai kuma Allah ya hore shi a zuciyar wanda yake so. Wannan bai ishe mu aya ba? Ya ishe mu. Kuma Allah ya ce gashi nan ba mai taba masa shi a duniya. Aya ko ba aya ba? Aya. Gaba sai Allah yake cewa
وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Na'am.
قل إنما الآيات عند الله.
Na'am.
وإنما أنا نذير مبين.
Wa qalu, suka ce, ma'ana kafirai na wancan zamanin, laula unzila alaihi, dan me saukar a gare shi ba ayatun min rabbih, ayoyi daga ubangijinsa, kamar yadda aka baiwa Annabi Salihu aka bashi raƙuma, ko kuma aka baiwa Annabi Musa sanda, ko aka baiwa Annabi Isa kaɓaki. Allah ce kul, ka ce innamal ayatu indallah, ayoyi daga Allah suke, wa inna ma'ana ni kawai nazirun mubin, mai gargaɗi ne kuma bayyananniyar gargaɗi. Idan yanzu wato shi Alkur'ani gamsarwa ne, ita kuma aya burgewa ce. Ita aya in ta burge ka, in burgewar ta gushe sai imanin ya gushe. Amma in ka gamsu kai da kanka sai ka je karantar da mutane. Shi yasa zaka je ka samu, saboda Alkur'ani littafin duk duniya ne, da zaka je ka samu Wasu mutane da yaran da baka taba ji ba a dutse suna bayani yadda nake bayanin nan haka ji suna bayani filla filla. Wa ya sa musu wannan bayanin? Allah. In ka je duk kabilar da ka je haka za ka samu Allah ne ya cusa ya sanya, kuma duk wayannan da suke gun suna jin abin da Allah yake nufi da su, haka Allah yake so a gaya musu, kuma Allah ya san an gaya musu, Allah sai ya gane sun karɓa ko ba su karɓa ba. Allah ka sanya mu cikin masu karɓa. Gaba sai Allah yake cewa
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلي عليهم إن في ذلك لرحمة وذكر لقوم يؤمنون.
na'am Allah ya ce awalam yakfi shin bai isar musu ba anna anzalna alaykal kitaba, lalle mun saukar littafi a gare ka, yutula alaihim, ana karanta musu akan su shi alqur'ani din, kuma suna fahimtar sa, kuma suna jin sa, kuma shi alqur'ani baya gundira. Kai Allah ya samu dace. Ka duba suratul Fatiha, za a karanta maka ita, a sake karanta maka ita, in an sake karanta haka ji kan baka taba ji ba, saboda alqur'ani baya gundura. In ka zo kana karanta da safa, karanta da dare, duk lokacin da kake karantawa baya gundura. Amma duk wani rubutu da kasa gaba, in ka karanta karanta, wani ma kawai ka zo ka sake bi ta gurin, saboda wannan tsari ne na ilahi. Allah ya ce shin wannan bai isa ba mun sabon kar musu da ayu, wato mu ma anna anzalna alayka, mun saukar a gare ka alkitaba, littafi, yutula alaihim, ana karanta musu. Allah ya ce inna fi zalika, lalle cikin haka la rahmatun, akwai rahama, wa zikra, kuma tunatarwa ne, liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Allah ka sa mu a ciki. Na'am.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا.
Na'am.
يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah ce kul kafa billahi shahida, kace kafa billahi, Allah ya isa idan baini wa bainakum shahida, mai shaida a tsakanina da ku. Ya alamu, Allah yana sanin ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Walladina amanu bil batili, amma wanda suka yi imani da ƙarya, ma'ana wa huwa shine mai ubadu, abin da ake bautatawa, min dunillahi, abin da ba Allah ba, kuma suka yi imani da shi, suka yadda da shi. Wa kabaru billahi, kuma suka kafirce wa Allah, abin wanda ake bautata masa da dalili, shi ya halitta shi kadai, shi ya cancanta a bautata masa, shi zai ba da lada an bautata masa, in ba a bautata masa ba ya uquba. Allah ya ce ulaika humul kasirun, wayannan su ne masu hasara. Allah ya kare mu. Na'am.
Lokaci yayi.
To alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim. Amin. Amin.